Kada ku manta, ku yi subscribe, ku danna mana ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirin.
Na ga ba kowa ne a gida?
Ba kowa, sun fita.
Ok. Rukayya, dama na zo ne in baki haƙuri akan abin da ya faru.
Ki bani haƙuri akan me?
Ki haƙuri akan abin da ya faru a gida.
Sumayya kenan. Bambanci na da ke yana da yawa. Kina gane kuskuren ki ne bayan kin aikata abu. Inda ni kuma nake gane nawa kuskuren kafin na aikata sai na yi wa tufka hanci.
Na fahimta.
Kin fahimta a makare, domin kuwa ba zan sake zama da ke kamar da ba.
Ina fata dai kana jin daɗin Bauchin nan kuwa.
Ina wani zance jin daɗi. Rai da rai mutum yana cikin ɗaki.
To ina kake so in kai ka?
A kai ni wani guri mana inda zan iya kawar da damuwata.
A'a. Kana cikin damuwa ne dama?
Nadiya kenan. Amma da mamaki kina tare da mutum baki san yana cikin damuwa ba. Ke fi kamata ki fi kowa sanin yana damuwa.
Ok, to koya mun yadda zan yi.
Gaskiya ta gaya miki. Ke kamata a ce kin san yana cikin damuwa. Kuma ke kamata a ce ki yi maganinta. Ok fine, idan ba za ki iya ba, zan canza mi wata.
Kwanaki na ji kuna magana cewar za ku bar gidan nan, so haufa na.
Razo ni ka san abin da ya ban haushi. No exhibit no complainer fa na zo gidan nan ba wani abu da na yi.
Ne dai na aikata laifi. Kuma zan fita.
Kuna ji na? Ba mu da isasshen lokaci. Da za mu samu cikon mutum na huɗu.
Ok. Akwai riskuwa. Ka san shi ma gayan fa akwai ƙwaƙwalwa fa.
Ni ba mai kwanya nake nema ba. Ba ruwa da wani mai kwanya, kawai na neman wanda yake da freedom ma'aikacin gidan nan ne, ka gane, duk wani office office yana iya shiga, ya shiga cikin su, ya shiga cikin mu. So ko da an gan shi a wani waje ba za a yi tunanin me yake a gurin ba. That's what I want.
Munafiki kenan kake nufi.
Ƙwarai kuwa.
Kai dai abun kunya ya tabbata gare ka. A kullum baka da komai da zaka aikata sai sharri.
Har auren naki shi ma sharri ne?
Ko aure na ma da kai da manufan sharri kai. Duk abin da ya biyo baya a cikinsa na alkhairi, wallahi ba daga gare ka ba ne. Ban taba ganin mugun mutum irin ka ba, cinnaka baka san na gida ba. Ka aure ni, ka karɓe min yan kuɗaɗe na ka tafi Saudiya, ka bar ni da yaranka. Ina ta faman wahala da su. Bayan ka dawo, ka anshe 50,000 ɗin da aka ba da. Ka ce za ka tafi alƙalai da neman sa, ka tafi ka je sharholiyarka. Bayan kuma ka san cewa shi faɗa ne a gare ka kai ma.
To duk zargin da zaki kina da damar ki yi shi. Amma ni dai abin da na sani, wallahi na je Alƙaleri neman Mamuda kuma Mamuda baya Alƙaleri.
Wallahi baka je ba.
Zan rantse miki akan ƙarya ne?
Yau so nawa? Yau na san ka ɗan Audu. Ai duk inda kai rantsuwa ƙarya ne. Ban ga wanda ya kai ka rantsuwa akan ƙarya ba a duk duniyan nan.
Yaro ya.
Yawwa ne?
Ka ce kana son gani na gani.
Eh, na kira ka ne don mu haɗa kai ni da kai mu bar gidan nan na har abada kwata-kwata. Yaya kake gani, kana ciki ko kuwa? Saboda ka san shi Presdo ba ya saba alƙawari.
To wa ya gaya maka ni ina saba alƙawari?
Ba ruwana ni ko da saba alƙawari ko kaka saba alƙawari, ni in dai aka saba min alƙawari ina ɗaukar mummunan mataki ne.
Kai, sa idonka cikin nawa. Kai ka san da gani ka san na daɗe da gogewa. Na ga duniya kala-kala, duniya ta gani. Don haka kai baka isa kai min tarkon da zan faɗa ba.
Jimana, idan ina so maka tarko zan gaya maka cewar zan maka tarko ne, kai baka isa ka hana ni in yi abin da nake so in yi ba. Ba ka isa da ke cikin ka ba, ka yi kaɗan. So nake in taimake ka, ka samu ka cika burikanka.
To wani buri gare ni da har zan je in cika shi?
In fitar da kai daga cikin gidan nan ka je ka ga iyalanka, ni in je in ga matata Sumayya, ya kake haka ne masoyiyata.